Idan wannan shine farkon zuwanka wannan tasha namu mai albarka, wato Hasashe Top TV, ka danna mana subscribe, sai ka danna alaman ƙararrawa. Domin ta haka ne kawai za mu samu damar sanar da kai da zarar mun ɗaura sabbin ayyukanmu. Mun gode.
Har yanzu dai muna nan a cikin littafin nan mai suna A Bakin Aurenki, wanda Finat Jafar ta rubuta. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne inda ƙaddara ta faɗo wasu Jafar, inda idansu ya ƙone amma sun tsira da ɗaki ɗaya, inda kuma Ummi ta haihu. Za mu ci gaba a episode 7. Masha Allah, gashi kamar ɗan Larabawa, ta gyara mishi hular kanshi. Dagowa ta yi cikin wasa tana su Ummi an iya haihuwa. Shiru ta yi ganin yadda Ummin ta ɓata rai. Me aka yi kuma kika wani ɓata rai ina magana? Baki ta taɓe kan ta ja kwanon namanta ta fara ci. A yatsune ta ce, ya ba zan ɓata rai ba, saboda tsabar wulaƙanci tun jiya na haihu amma sai yau zaki wani zo kina naɗe tabarmar kunya? Kallonta take ba ƙiftawa. Sam Ummi batta kunya, sai dai kawai ta basar. Daɗina da ke Ummi, baki ba da uzuri a komanki. Yanzu ina laifin kin haihu da magariba na zo da sassafen nan. Baki ta taɓe kan ta haɗiye naman bakinta. Ki ce kin bi odan mijinki dai malama, amma bare nawa ne suka zo tun a jiyan? Ƙarara tsoron mutumin ya ci ƙarfinki, kwana biyu na fuskanta. Shiru ta yi don baƙin ciki, ba abin da ta tsana irin a dinga cewa tana tsoron Jafar. Kwafa ta yi cikin ranta, zuwan Antayi ne yasa aka dawo mutunci kuma. Kullum tana gidan Ummi duk ɗan guntun magana don gudun magana. Yau kam Jafar ya ce ta haƙura gobe tunda aiki, jibi kuma suna. Yau masu gyaran gida za su zo. Bata ce to ba, haka bata ce a'a ba, sai dai duk ta sauya. Tunaninta muddin yau take zuwa ta ƙi zuwa gidan Ummi, to ba makawa sai sun cake ta. Hakan ya tabbata kenan ita mai tsoron Jafar ce. Tabbas lokaci yayi da za ta nuna musu ba ta tsoron Jafar. Hakan yasa da ƙwarin gwiwarta ta tashi ta bi shi ɗakin waje. Shiri yake yana son fita wajen cikin neman takardu da ya ƙone. Yanayin da ya ganta ta ɗan kama kai ya san yau abun ya motso. Kawai sai ya kau da kai. Zama ta yi gefen gado tana kallon shi ta gefe. Haba ya Jafar, don Allah. Yau ɗaya kar ka min haka don Allah, ka bar ni na je tunda an gyara kicin, ga kuma ɗaki muna da shi a waje. Bayan suna su ma su yi aikin. Ido kawai ya zuba mata sai da ta kai aya tukun yayi magana. Ke me yau ɗin za ta miki in baki fita ba? Kullum fatan haihuwar nan kina fita Salma. Dan yau kaɗai na ce ki haƙura sai gobe shine ba za ki iya ba Salma? Fuska ta yatsi ne kan ta ce ita dai kawai ya barta ta fita to. Kallonta yake, abu yayi sauƙi yanzu tana son dawo da hali. Son ranki za a bi yanzu ko nawa Salma? A gidana ban isa na ce ga abin da za a yi ba sai a ce a'a. Me haka kike son kawowa kuma da ya wuce? Hawaye ta fara mishi. Tabbas yau in bata fita ba to gobe fa sai dai ta toshe kunne. Haushi ta yi bala'in bashi akan wannan shine har da kuka. Sam bai son abin da ya wuce a dawo da shi. Nan ta zaune mishi tana mishi kukan gardamar sai ya barta. Haka yana ji yana gani sai shi ya sauke ya barta ya ce ta shirya su je. Da murnarta ta shirya suka fita ya sauke ta. Sai dai shi sam bai da walwala. Haka tai ta fita har ran suyar nama. Washe gari ma wai za ta wanke gida. A nan suka hau suka faɗo. Ya ja ta ja har da faɗin dama an ce tsoron shi take ji. Ya rantse da in har ta fita to zai maimaita abin ranar, wato ta fita a bakin aurenta. Tuni ta nutsu ta dawo hankalinta. Tuni ya kashe bakin tsanya har ya fice ya barta tana kuka har da dariyar mugunta. Ya ku gano lawan ai. Ranar ta fita a Napep ta layin su Jafar ta ga wani kamar shi tare da wata. Har za su wuce ta gane Bintu ce. Da sauri ta ce mai Napep ya tsaya. Sam a yadda suke ka ce ba masoya ba ne, don sai wani sunna kai take ƙasa alamar kunya. Tuni zuciyarta ta hau tafasa. Ba shiri ta yi wajen gadan-gadan. Daidai su yi sallama har da ɗago mishi hannu kan ta ƙarasa har ya juyo ita ma ta tafi. Ganin yanayinta shi ma ya ɗan tsorata amma sai ya matse. A har kin fito? Harara ta sakar mishi kan ta kallo Bintun da har ta yi mata nisa. Ban sani ba. Ashe dama zance ka fito shine kace na hau a daidaita ko? Kuma da Bintu har kana wani yage mata baki. Hannu ya kai kan bakin shi alamar ta shiru yana duba layin. Haba Salma, a titi fa muke, ki yi haƙuri, ba abin da kike zata ba ne ba. Harara ta ƙara sakar mishi kan ta farga har ido ya ciko da hawaye. Tabbas yau.
Ya taɓo jaraba. Don sarai ya san Bintu kam san shi take, kuma Salma ta sani. Akan kishiya kuwa ya san sai Salma ta ƙi ci ta ƙi sha. Tuni ya hau lallami har da rantse-rantse kamun ta yarda bayan an je gida. Wataran yakan yi tunanin ko Salma na da aljanu in ta tashi sauya hali. Ta farar ɗaya ne, sai dai in ya buɗe mata wuta su shirya. Shiru ake jin ki maƙociya, ko ɗan ziyarar yamman nan an daina zuwar mana sai jefi-jefi, ko mutumin har yanzu yana kan ɗan kullen ne? Baki ta ɗan taɓe kan ta ba wa maman Ummi amsa, ai sai abin da ya yi gaba. Yanzu tun da aka yi abin nan na farko, abu kaɗan sai ya kafan sharaɗi kan in na tsallake a bakin aurena. Ina gudun rabuwar mu, yanzu ma minti 10 ya ban na dawo. Baki maman Ummin ta taɓe, lallai kina da aiki in dai mazan nan ne. Za su mayar ka marar ‘yanci in baka yi ma tufkar hanci ba har da lokaci. Tab aiki ga gobe sunan nurse ɗin layin can maman Nuwaira. Ke ko barka baki je ba, ke kin san za a watsa ƙarya, ki ƙoƙari ya barki mu je. Kai ta kaɗa. Ai dole, don wallahi ba za a yi ba ni ba. Ko bai bari ba na je ko minti 20 ne a watsa warishan nan da ni. Hannu maman Ummi ta bata suka tafa har da shewar su. Ana haka Ummi ta yi sallama kan tunda ta shiga Jafar ya ce tana nan fitowa. Wai sai haɗa rai yake shi yasa ta bar mishi gidan. Nan ta ɗaura kan na maman Ummi. Zuwa can maman Ummi ta ce ki yi ƙoƙari 4 ki biyo min zuwa 5 mu dawo. Da wannan suka baje har ta wuce ƙa'idar Jafar. Washe gari, wai dan Allah Salman ta tambaye ki zaki ban amsa? Ya tsana fuska ta yi kan ta ce ina ji. Shin daɗi kike ji in kin tsaya muna musanyar magana da ki? Me yasa in na ce ki bar abu sai dai na san ranki, amma ni ban isa ba? Ita mai jegon ta taɓa tako ƙafarta cikin gidan nan da sunan ta zo gunki? Ki ban amsa. Baki ta saka kan ta ce oho, kana nufin gayyar soɗi za ni kenan? Tun daga areni mu je biki ko? Kai ya kaɗa, ke kika kira kanki haka, ba Jafar ba. Abu ɗaya na sani, ko na fita ba jimawa zan yi ba, saboda in ma kin fita to ki san inda dare ya miki. Me kake nufi? Kana nufin yau ma zaka ce a bakin auren na Jafar? Da sauri ya kaɗa kai, ƙwarai tunda abinki na ga na yanzu har so yake yafi na da. In har kam kin fita to ki sani kin fita a bakin aurenki, sai ki zaɓi wanda ya fi miki, aure ko gidan suna. Ƙofar ya bugo mata yayi waje tare da barin ta baki sake. Eh lallai yau zan nuna ma tabbas ba tsoron ka nake ba Jafar. Wannan ƙurin bakin wallahi ba zai hana ni fitan suna ba. Daga yau kalmar nan ta a bakin aurenki ta bar bakinka. Ɗaki ta yi tana balbalin masifa ita kaɗai kamar yana kallon ta. Kaya ta fito da su tana duba wanda za ta sa. Les ɗin sunan Ummi ta ɗauko, wani ƙaramin Swiss da aka sa shi siyan shi don dole. Sunan na manya ne, don haka sai da ƙura a daka. Ba ko shakku ta fice. Yau tun ɗazu ta ji gidan su maman Ummi tsit kamar ruwa ya shanye su, alamar mai gidan yana nan kenan. Amma tun da ta fara jiyo hayaniya ta san yayi waje. Gidan suna kam ya ƙayatu, sun samu abin da ake so, tuni aka baje a faranti ana ci ana korawa gulmar wata. Kan ta farga har 5 da 'yan mintuna. Haka kawai ta ji gabanta na faɗuwa, hankalinta ya yi gida. Tashi ta yi ana faɗin ta tsaya ƙulli ya ƙare a ƙulla mata tana a ba wa maman Ummi. Sauri take ta zubawa dan da 'yar tazara a tsakaninsu. Addu'ar ta ɗaya, Allah sa Jafar bai dawo ganin ko ta fitan ba. Ta rasa dalilin da ya sa hankalinta ya tashi bayan ita ta zaɓi hakan. Leƙawar da za ta yi shine ta ci karo da Jafar suka haɗa ido. Haka ya ta juyi har kusan ƙarfe 2. Washe gari haka ta tashi sukuku, ga fargabar Abba yau zai dawo, ga wani mugun maƙon Jafar da yake taso mata. Kai in ma ba wai bata kula ba ne, gani take zazzaɓi ne a jikinta. Salma ɗagowa ta yi ganin mama a ƙofa. Da mamaki fal ta ƙaraso ciki. Wai har yau kukan nan kike Salma? Me yaron nan ya yi miki ne haka? Hannu ta kai kan fuskarta, sam bata san kuka ba take ba. Da sauri ta goge tana ƙaƙalo murmushin dole. Mama ina kwana? Kai kawai ta kaɗa mata. Haba Salma, kar fa ki rako mata duniyar nan. Kar ki zamo mace mai kulafucin ɗa namiji, duk wulaƙancin da ya mata.
Ashe ni ina can jiya na yi baccin farin ciki da aka rabu lafiya ba rabo bare ya kawo cikas a zawarci. Ashe ke kina nan kina kukan an rabu? Haba Salma. Karan nan ne fa kike da dama ta biyu tunda har ya sallame ki. Maza goge hawayenki ki biyo ni ɗaki yanzu. Kai ta kaɗa. A gaskiya ta fara mamakin irin ƙiyayyar da su mama suke ma Jafar. Wato har ma godiya ake ta rabu da alaƙaƙai. Allah ya ga ta fi jin haushin kanta sama da haushin Jafar. In ma ta ji haushin shi to bai wuce yadda ya kulle mata gida ya kuma tafi ko a jikin shi ba. To wa ya jawo? Tsam tai yayin da zuciya ta tambaye ta, ni ce. Tabbas ni na jawo, amma ba laifina ba ne. Kuka ta fashe da shi, tabbas an ci ƙarfinta. Ta ko'ina an mata da baibayi da huɗu ba gurɓatacciya. Gashi na jawo wa kaina saki biyu ba tare da na samo kan Jafar ba. Ko ni Salma, ina tunani na yake da har na aikata wannan wautar? Ina son da nake ikirarin ina ma Jafar, ina ya je? Salma, mama ce ta katse mata tunanin gaskiya da kira. Hannu ta sa ta share hawayenta ta ɗaga kai tare da fitar da iska don daidaita nutsuwarta. Na'am, ta amsa kan ta tashi ta yi waje. Gani mama, kan gado ta nuna mata kan ta zo ta zauna. Ba musu ta ƙaraso, kafaɗarta ta dafa kan ta numfasa. Kina ji ko Salma? Kai ta ɗaga mata. Babanki yau na san zai dawo, tabbas ya ritsa ki na san zai ci ɗaki ne a banza. Yanzu abin da nake so ki yi shine ki je gidan A'i don mijinta baya gari ya tafi sari. Ki bar ni in na gama lallaɓa shi sai ki dawo. Dan karan nan kam sai dai a wacce za a yi, amma aure kin gama. Gwara a canja hannu tunda wannan ɗin ba kus bare as, sai ɗan banzan ɗacin rai ba ko gidan kai. Hawaye ne ya zubo mata ba da don suna matuƙar kama da mama ba da ta yi shakku akan haihuwarta. Mama na da kwamasho a taɓarɓarewar aurenta kashi 70 a cikin 100. Tabbas uwa uwa ce, amma su kam tasu uwar sai gyaran Allah. Au, au, kuka kike dan na ce bai da gidan kanshi? Ko shi ya siya ya gina da gumin ajin? Yarinya ki duba yadda ake harka, ƴan uwanki na shiga ta alfarma, amma ke kin zama ƴar kallo. Ki farka a bacci Salma, in rayuwar nan ta zo mu fafata ce. Kai ta kaɗa tana goge ido sai ta miƙe ta hanyar waje. Bari na shirya zuwa gidan Anti A'i, na ga 10 ta yi. Kai maman ta ɗaga har da washe baki. Yauwa, ko kefa, maza a je a shirya, ga nan abincinki a kicin. Kai ta kaɗa kan ta yi waje. Da kallo maman ta bi ta, ba abin da ‘yarta ya gaza a gare ta. Mama zai ce ta taɓa aure in ta fito da ita gari. Dole kuɗin da bata ci ba da bata ci ba yanzu ta ci kun Salma. A kwance take kan tirisitan Anti A'i, in ban da ciwon kai ba abin da take. Tashi ga maganin ki sha. Kai ta ɗago Anti A'i riƙe da kofi da paracetamol. Bayan ta sha ta gyara zama, duk gidan ba ta jin da wanda bai taɓa kushe mata Jafar ba sai Abba da Anti A'i. Hawaye ne ya zubo mata kan kai duke ta ce, ban san me ya Jafar ya tsare wasu mama ba, da san ba sa ƙaunar shi. Yanzu ki duba Anti A'i, mama yau ta ce murna take an sake ni, har da faɗin gwara da ba mu samu rabo ba. Kuka ne ya ci ƙarfinta, tuni ta hau yi ba ƙaƙƙautawa. Tasowa Anti A'i ta yi zuwa kusa da ita, ta hau lallashi. Can ta numfasa ita ma har da hawaye ta fara faɗin, kin yi wauta Salma, matuƙa samun irin Jafar a yanzu wallahi sai kin tona. Irin halin da kika dinga karta mishi duk na samu gun Abba. Kin san ni ma ba wai mama na yi da ni ba ne sosai, dan ban fiye shiga irin shirgin nan ba. A gantali har gida sukutum kika ƙona mishi Salma. Na ji an ce ya kuma shiga cikin 'yan miss call. Bana tunanin har yau ya gama tattara takardun da ya rasa, kuma duk a dalilin ki fa. Amma daidai da rana ɗaya bai taɓa hana ki ci ko sha ba. Duk da baki san ta ina yake samu ba. Maimakon ki zama mace ta gari mai kwantar mishi da hankali har ya manta baƙin cikin da yake ciki na rasa aikin shi, a'a sai ma ƙara hura mishi wutar masifa kike a gida. Salma, kina da ilimi fa. Kin san dukkan hukunci a game da matar da take saba umarnin mijinta, bare ke da kusan kullum cikin shi kike. Ina kika bar islamiyyar taki Salma, da har kike bari ruɗin su Ummi da can wasu jahilan maƙotan suke hure miki kunne, wanda in zaki tutsiye su ba mai iya rashin mutuncin da kike Salma. Na yi imani zaman cikin gidanki ya fiye miki alkhairi sama da zaga maƙota yawon gulma da kike. Ya sanar da ni sai a shafe wata nawa bai ga maƙotan naki na zirya gidanki ba, sai dai aiken ba ni taliya ba ni mai. Shin sun fi ki sanin ciwon kansu ne Salma? Kwanaki haka har gida na samu.
Yana faɗa kina faɗa, amma da na shiga na yi miki faɗa sai kika nuna wai maza sai da wuta. Kan ki aure Salma ni na yi da shekara 4, ba za ki faɗin halin maza ba, amma a lokacin na biki da murmushi ne kawai. Ki dube ni nan Salma. Ɗago ta ido jajir, hawaye na zuba. Wallahi tun da nake akan fita unguwa mun taɓa sa'in sa da abban Aslam ba. Kar ƙara in na ja ya ja haƙura nake na bar shi. Wani sa'in sai kiga har ya fita, amma sai ya dawo ya ce in shirya ya sauke ni. Ina fara'a za a gama komai ba ɓacin rai. Duk wanda zai faɗa miki ana tunƙwasa namiji ta faɗa da bala'i, wallahi ƙarya yake miki. Sai dai ma kullum ya ta bauɗe ga uwa uba sane mishi da kike. Zuciya na son dukkan mai kyautata mata Salma, sannan a kullum tana ƙara nisa ga wanda ke munana mata. Ki gane wannan, tunda dama taki shine ya koma miki ta hagu. Ki fita a bakin aurenki Salma. Tunda ƙuruciyarki wai har kin zama bazawarar ƙarfi da yaji. Ranar da kanshi Jafar ɗin ya zo gidan nan akan irin yadda ba kya jin maganar shi, na yi mishi alƙawarin zan je har gida na miki faɗa. Sai gashi Allah ya kawo wannan sosai ta yi mamakin Anta Ai da yau ta zauna feɗe mata biri har wutsiya. Ta yi imani duk maganganunta ba wanda ba ita ke da laifi ba. Tabbas wata muguwar nadama ce ta sauko mata. Kuka kam ba kama hannun yaro har sai da ta ji ba daɗi. Bata ƙi ko yanzu ta nemi gafarar Jafar ba kan ya maida ta auren shi. Ta yi alƙawarin dawwama a cikin ɗakinta har sai ya ce Salma fito. Ayya Salma, Jafar baya ta taki yanzu ta Binti yake. To masu saurare, a nan za mu dakata cikin shirin namu.
Idan wannan shine farkon zuwanka wannan tasha namu mai albarka, wato Hasashe Top TV, ka danna mana subscribe sai ka danna alaman ƙararrawa, domin ta haka ne kawai za mu samu damar sanar da kai da zarar mun ɗaura sabbin ayyukanmu. Mun gode.